أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a gabatar da shirye-shirye da muke yi a darasinmu mai suna Magani a Gonar Yaro Sai Dai Rashin Sani. A shirinmu da ya gabata mun fara muƙaddima akan wata ciyawa wacce ake ambatonta da suna rumfar biri, a duk da cewa akwai rumfar biri daban, amma dai ita wannan ita ma kamar yadda na ambata a shirinmu da ya gabata cewa bata jima a zuwa karkararmu ba, ban san karkarar wasu ba. Wannan ciyawa ɗin da Hausa suna ce ma an ba ta suna rumfar biri ita ma, saboda makasa ce wacce abun da ta hau duka takan kashe shi, takan tsira ta ɗoru akan wata ciyawa. Idan ta tabbata kan wannan ciyawar, sai gindinta sai ya mutu, sai ta dogara kan ciyawar da take kanta gaba ɗaya. Takan iya kashe wannan ciyawar kuma ya kasance ita ce kawai a wannan wuri ɗin. Mu dai ba mu jima da saninta ba, shanu ne suka ebo irinta suka yaɗa a karkararmu, sai aka ba ta suna ita ma rumfar biri, kamar yadda ake da wani magani shi ma mai suna rumfar biri. To wannan dai da suna da Turanci suna ce mata dodder. Kamar yadda na ambata, ta zo a manya-manyan kundaye na duniya, ta inda za a gane cewa ashe jimammiyar ciyawa ce. Suna ce mata dodder da Turanci. Botanical name ɗinta suna ce mata Cuscuta epithymum, daga jinsin Convolvulaceae. Waɗansu suna ce mata hell weed, hell weed, waɗansu kuma suna ce mata devil gourd, devil gourd. To wannan ciyawa waɗansu masana suka ce tana da sinadarai masu zaman kansu. Waɗansu kuma suka ce tana ɗauke da sinadaran abun da ciyawa da ta ɗoru a kanta. Waɗansu kuma suka ce tana ɗauke da sinadarai na duka biyu, nata da na wanda take kanta. Amma dai ko ma meye ne ma dai, kamar yadda za mu ji, wannan tana da sinadarai da suke magance cututtuka waɗanda za su amfani 'yan adam. Shi ne masana suka ce, to ita wannan kam ina ne asalinta? Waɗansu suka ce kamar yadda Pamplona Andres Chabali ya kawo a cikin encyclopedia nasa, yake cewa asalinta Europe ne, wato daga ƙasashen Turawa take da kuma ƙasar Asiya. Sannan kuma ana samunta a Afirka ta Kudu, Afirka, kudancin Afirka ana samunta, nan ne asalinta kafin ta buwayi duniya. Suka ce ciyawa ce wacce take buƙatar wurare masu tsaunuka da kuma wurare waɗanda suke da rana sosai. Ana amfani da ɓangarorinta duka a ɓangaren magani, sannan kuma tana ɗauke da sinadarai irin su flavonoids, tana ɗauke da hydroxycinnamic acid daga cikin su kenan. Masana suka ce waɗansu al'ummomi suna ambatonta da hell weed ko devil gourd. Saboda me? Saboda tasiri da take da shi a wajen kashe ciyawa da ta ɗoru a kanta ta gaje ta. Musamman waɗansu ta fi tasiri akan waɗansu ciyayi wanda sama da wasu, misali kamar thyme, wato si'itir kenan. Tana da buƙatar si'itir sosai. Lokaci ɗaya in ta samu gonar si'itir za ta mamaye ta. Da kuma sauran waɗansu tsirrai wanda ba mu da su a nan yankinmu na Najeriya. To ita wannan ciyawar kam kamar yadda take baƙuwa a karkararmu, haka take a waɗansu wuraren? A'a, ba haka ba ne. An samu ma a cikin tsoffi-tsoffin kundaye da aka hakaito tarihin wani masani mai suna Dioscorides.
Dioscoride, malaman musulunci a cikin littattafansu suna ce masa Dioscorides. Shi a cikin Girkawa shi ne na farko wanda ya fara rubutu akan magani. An samu a cikin littafinsa yana cewa tana maganin matsaloli da suka shafi maɗaciya ta ɗan adam. Sannan kuma tana taimakawa akan wani sinadari da yake samar da zautuwa na ƙwaƙwalwa idan ya yi yawa a cikin jini. Banda shi, a 1652, wato a hijirar miladiya kenan tana 1652, an samu wani masanin maganin gargajiya mai suna Nicholas Culpeper. Shi ma ya yi bayanin cewa wannan tsiro yana daga cikin manya-manyan magunguna na matsalar maɗaciya ta jikin ɗan adam idan ta samu matsala. Sannan kuma shi wannan masani ɗin ya ce idan ita wannan ciyawa ɗin ta fi buƙatan wani tsiro da ake ce masa thyme, kamar yadda na ambata, muna ce masa si'itir a littattafan tibbul Islam. Tana da in ta same shi lokaci ɗaya, idan ba ankara ba, za ta mamaye shi. To yake cewa ita karan kanta tana da magunguna da take magance cututtuka manya-manya. Wannan kenan. To idan muka koma kuma ɓangaren magunguna ko ɓangaren cututtuka, waɗanne irin tasiri take yi akan ainihin cututtuka? Masana suka ce wannan tsiro yana da tasiri akan cututtuka na hanta, cututtuka na maɗaciya da matsalolin gaɓoɓi na ciki. Tana taimakawa akan shawara, sannan kuma tana sassauta gaɓoɓi, tana sassauta ciki, tana taimakawa akan matsaloli da suka shafi magudana ta fitsari. Masana suka ce an samu a littattafai na Ayurvedic medicine, tsarin likitanci na al'ummar Hindu, su ma sun yi amfani da ita ko suna amfana da ita akan matsaloli na mafitsara, shawara, ciwon jijiyoyi da gaɓɓai, raɗaɗi na jiki da kuma tari. Wannan kenan a ɓangaren wani masani inda ya kawo a cikin littafinsa. Idan muka koma kuma wajen wani daga cikin masana, ya ce wannan ciyawa tana da matuƙar tasiri akan gaɓoɓin narka abinci, digestive system kenan. Sannan kuma tana taimakawa akan ainihin wuraren da suka samu matsala akan fatar jiki. Yake cewa tana da ainihin sinadarai daban-daban waɗanda take tasiri da su akan cututtuka kuma daban-daban. Tana da wani sinadari da ake ce masa cuscutin, haɗi da kuma resin da tannin da kuma gum. Ya ce idan aka sha ta ta ciki kenan, tana taimakawa sosai wajen sassauta ciki, tana taimakawa sosai wajen tunkuɗo fitsari da ya ƙi fitowa, tana taimakawa sosai kuma wajen fito da sinadari da ke cikin jakar maɗaci wanda ya maƙale. Ana kuma amfani da ita sosai akan matsaloli na rashin narkewar abinci. Duk wannan yadda za a amfana da ita shine, in an murmusa ta, za a ɗan kamface ta haka kan yatsu, a samu kofi na ruwa, sai a tafasa ta, a tace, sai a sha. In an sa zuma fa ni'ima, in dai mai kyau ce, ko kuma idan aka ɗiba aka saka a kofi, sai a samu tafasasshen ruwa, sai a juya gwargwadon da ake iya shanyewa, sai a rufe. Idan ya huce, sai a tace, sai a sha. Zai taimaka sosai akan matsalolin da muka ambata nan duka. Sannan kuma suka ce ana amfani da ita ga wadda yake fama da matsala na jakar maɗaci, banda rashin fitowar sinadarinta, kamar kumburinta, kamar raɗaɗinta, ko kuma fita ƙa'ida da take yi idan ta samu cututtuka nata, wato ya kasance aikinta ya samu tawaya. To duka dai wannan ciyawa tana da tasiri sosai akan matsalar. Wannan kenan. Sannan kuma masana suka ce tana taimakawa tsaftace fatar jiki, musamman ana amfani da ita, aka iya tafasa ta a yi wanka.
Kan cututtuka na fata. Wannan kenan. Sannan tana da matuƙar tasiri a ciwo da ya ƙi warkewa, kamar rauni ko gyambo ko wani abu makamancin wannan. Idan ya samu, sai a niƙe ta ta koma gari, sai a dinga sakawa. Hakan zai taimaka ta warkar da ciwon da ya ƙi warkewa. Sannan idan hanyoyin jini ta ciki suka samu matsala, idan ana shanta takan taimaka wajen hanyoyin jini da suka samu tawaya. Sannan kuma tana taimakawa akan infection da yake cikin hanyoyin jini, shi ma takan warkar da shi. Ana amfani da gram 30 nata da lita 1 na ruwa. A sa a ebi gram 30, sai a saka cikin ruwa kamar lita 1 kenan. To sai in ya jiƙa, sai a tace ruwan zafi mai zafi sosai tafasasshe, sai a sha kofi 2 a wuni, safe da yamma kenan. Ko kuma idan aka mutsuke ta, sai a ebi cokali guda, sai a saka a cikin ruwan zafi, a rufe. Idan ya huce, sai a tace, sai a sha. Wannan yakan taimaka sosai akan matsalolin da shi Pamplona Roger ya ambata. Sai kuma wani masani mai suna Jesse Kurian, a cikin littafinsa shi kuma ga abun da yake cewa. Muna kawo littattafai daban-daban saboda a samu fa'idoji daban-daban. Kowane masani za ka samu a cikin littafin sai bayani saɓanin bayanin wani, ko kuma zai bayani wanda yake ƙari ne akan bayanin wani. To duka kaga an samu ƙarin fa'idoji ne. Jesse Kurian yake cewa ana ce mata doda, ana ce mata Cuscuta, botanical name ɗinta kenan, Cuscuta reflexa. Wato ita doda ɗin karan kanta, ita ma kanta tana nan a nau'inta, tana nan kala-kala, tana nan kala-kala. Amma dai masana sun ittifaƙi kenan cewa gaba ɗaya sinadaran da suke ƙunshe da shi wato kusan ɗaya ne. Aikin da ɗaya za ta yi, waccan ma za ta yi. Ai kaga wacce muka karanta daga farko, botanical name ɗinta ana ce mata Cuscuta epitimum. Sannan kuma shi kuma wannan ya kawo ɗaya kala ɗin, ana ce mata Cuscuta reflexa. To amma duka dai sun ittifaƙi cewa abun da wacce za ta magance, wannan ma za ta magance. Don in ka duba daga cikin nau'o'inta, akwai wacce take kore, wannan ruwan rawaya irin wannan. Wata kuma za ka ga jikinta ya haɗa da kore-kore, ta fi karkata zuwa ga kore-kore. Ta nan za mu fahimci cewa ashe ita ma tana an samu nau'o'i har guda biyu nata kenan. Wannan masani yake cewa tana gusar da raɗaɗi na jiki. Gaɓoɓi na jiki suna ciwo, can na ciwo, can na ciwo, kamar a dalilin mayawuya ko wani abu makamancin wannan. Idan aka sha ta, aka yi wanka da ita, haka yakan taimaka wajen magance su. Sannan ana amfani da ita akan cardiac and ophthalmic problems, ma'ana ciwon zuciya da kuma matsaloli na ido. Tana taimakawa akan waɗannan matsaloli kenan, matsalolin zuciya da matsalolin ciwon ido. Sannan ana amfani da ita a wajen magance tsutsar ciki, tana maganin tsutsar ciki. Sannan ana amfani da ita akan me? Akan kumburi, inflammations kenan. Kumburi, idan jiki ya kumbura, wato tana taimakawa sosai wajen sassauta shi. Tana da tasiri akan wannan, tana da tasiri akan ciwon shawara, ciwon kai, shanyewar gefen jiki, matsaloli na spleen, matsaloli na ƙasusuwa na gadon baya ta ƙasa. Tana taimakawa akan ciwon baya wajen kunkumi kenan, ciwon kunkumi, ko mutum ya faɗi ya ji ciwo, ko kuma daga ciwon ko sanyi, mayawuya, makamancin irin wannan, duka tana taimakawa a kai. Idan muka duba a nan, to ya za a yi amfani da ita wajen magance waɗannan cututtuka? Suka ce idan aka samu ciwon jiki, wato za a samu ita wannan doda ɗin. Idan aka wanke ta, dama irin waɗannan ciyayi duka idan aka ciro su, yana da kyau ko a wanke su da ruwan khal ko a wanke su da ruwan gishiri. Sai a ɗauki gram 500, sai a tafasa da lita 10 na ruwa. Idan aka tafasa, wato za a tafasa da yawa kenan. To wannan ɗin Wanda aka tafasa ɗin, sai a samu wani ruwan sanyi kuma sai a haɗa da shi saboda ya sanyi, sai sanyi daidai daidai da za a iya wanka da shi. Sai mutum sai ya wanka da shi. Zai magance irin waɗannan raɗaɗi da mutum yake ji na jiki. Wani sa'in za ka ji jikinka yana ciwo ta ko ta ina. To idan aka yi wannan tsarin, zai taimaka wajen magance shi. Bari na maimaita, a samu wato kamar gram 500 nata kenan. Mu ƙaddara kamar cikin hannu haka nata. Sai a wanke, a samu kamar lita 10 na ruwa, a tafasa, a tace. Da aka tafasa, to sai a ebi ruwan sanyi. Kar a ce za a bari ya huce, sai a sa masa ruwan sanyi domin ya kai matsayin da mutum zai iya wanka da shi. To sai mutum sai wanka da shi da ɗan ɗumi-ɗuminsa. Hakan zai taimaka wajen magance irin waɗannan cututtuka ɗin na raɗaɗi na jiki, can na ciwo, nan na ciwo a dalilin kamar mayawuya haka. Sannan idan muka koma ɓangaren kuma kamar manya-manyan cututtuka irin ciwon zuciya, tafasawa ake a sha. Za a tafasa, za a sha. Nan ya ambaci ciwon zuciya, bai ce nau'i kaza ba. Duk lokacin da masana suka ambaci abu ba su rarrabe ba, to za ka iya amfani da shi akan kowane nau'i na wannan ciwo ɗin. Sannan abu na gaba, ciwon ido. Ciwon ido nan ma ba su ambaci wani kala ba. Tunda ciwon ido akwai cataract, akwai su glaucoma, akwai conjunctivitis, akwai kaza, akwai kaza. To waɗannan duka idan suka samu, idan aka tafasa ta, aka tace, aka sha, zai taimaka akan ciwo ɗin. Za a iya sha sau biyu, sau uku a ciwon zuciya, a ciwon matsalolin ido. Sannan kuma tana taimakawa wajen magance tsutsar ciki. Tsutsar ciki. Idan aka samu tsutsar ciki, sai a sha kafin karyawa da kafin abincin dare ko kuma lokacin bacci. Hakan zai taimaka sosai wajen magance tsutsar ciki ɗin. Sannan kuma tana taimakawa akan kumburi. Idan aka samu kumburi ta ciki ko ta waje, kamar kumburi na dukkan jiki a dalilin ciwon hanta, ciwon ƙoda da sauransu, za a amfana da ita akan wannan, ko kuma wani kumburi da ya shafi wani abu daban. Sannan tana da tasiri akan matsalolin shawara, ciwon kayi. Idan aka samu ciwon kayi ko kuma aka samu ciwon shawara, to za a tafasa ta cokali guda, a tace, a sha sau biyu, sau uku a wuni. Haka kuma shanyewar gefen jiki da ake samu, wanda ake ce masa paralysis, ita ma nan tana da tasiri a kai, a tafasa, a tace, a sha sau uku a wuni. Haka kuma wannan saifa, matsalolin saifa shine spleen. Idan saifa ta kumbura ko kuma aikinta ya tawaya, nan ma idan aka tafasa ta, aka tace, aka sha, hakan na taimakawa. Sannan idan aka samu ciwon gadon baya, ana ce mata lumbar, shine za ka ji an ce L1, L2, L kaza, L kaza, L5. To wannan masu matsala irin wannan su ma za su amfana da doda akan wannan matsala ɗin. Sannan idan aka samu ciwon kunkumi, shine lower back pain kenan, nan ma za a amfana da ita sosai a wajen waɗannan cututtuka ɗin. Idan aka yi amfani da ita a bisa ƙa'ida, wato za a amfana. Nan ma idan muka duba wannan ciyawa dai, ga ta a dokar daji, ana ce mata kamar waɗansu na ce mata makasa, waɗansu na ce mata rumfar biri, kamar yadda muka ambata. Ga ta nan sai ɗauka kamar ba ta da amfani, amma kuma ga shi mun ambata fa'idoji daban-daban da take magancewa. Ashe wato ni'imomin Ubangiji wato ba za su irgu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, saboda mai huwa allazi anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun. A can a Alƙur'ani Allah ya ambaci wannan a cikin Suratul Nahl. Allah yake cewa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, Allah shi ya saukar da ruwa daga sama. Lakum minhu sharabun, wato abin sha ya kasance muku daga wannan ruwan. Wa minhu shajarun fihi tusimun, wato gashi kuma sai tsirar da itatuwa har ma da tsirrai waɗanda za ku kiwaci dabbobinku da su, ku ci dabbobin, sannan ku ci abin da ruwan ya tsirar. Ai idan ka duba Wannan ciyawar ma tana daga cikin abin da ruwan ya tsirar. Wato kenan in mun fahimci wannan, sai mu gane cewa Allah ya mana ni'ima da ba za mu ƙididdige ba. Allah ya mana ni'imar da ba za mu iya ƙirgawa ba. Allah ya mana ni'imar da ba za mu iya biya ba. Wannan duka wato zai zame mana izina, zai zame mana wato wa'azi na cewa fa wannan abu fa bai zai kasance haka kawai ba. Allah ya mana wa'annan ni'imomi a ce babu dalili? Ga su nan, ka duba ƙudan zuma, summa, Allah ya ce mata: "Summa kuli min kulli samarati", sannan ki ci daga dukkan 'ya'yan itace. 'Ya'yan itacen nan wato Allah ne ya tsirar da su da ruwansa. "Fasluki subula rabbiki zulula", sannan kuma ki bi hanyoyin Ubangijinki da ya horar miki. Ta zuma, masana suka ce za ta iya kiwo na mil 100, kuma ta je ta dawo ba tare ta ɓata hanyar da ta biyo ba. Wannan duka wato ya isa wato mu wannan, mu wa'azantu. Allah yake cewa: "Yakhruju min buduniha sharabun muktalifun alwanuhu fihi shifa'un linnasi." Idan ta je ta ci 'ya'yan itacen da Allah ya tsirar da su daga ruwa, har suka girma, har suka samar da furanni, har suka samar da 'ya'ya da suke ɗauke da shi, zuma ta zo ta ci, ta sha su, sai Allah cikin ikonsa sai ta fitar daga cikin cikinta da wani abun sha mai launi daban-daban, wato zuma kenan. Za ka ga wata baƙa, za ka ga wata fara, za ka ga wata ja, za ka ga wata baina zalika. Allah yake cewa: "Fihi shifa'un linnasi." A cikin haka ɗin, a cikin wannan zuman fa akwai waraka wato ga mutane. To waɗannan duka sai mu gane cewa wato Allah bai halicce mu fa wato haka kawai don wasa ba. Akwai wata manufa. Allah ya halicce mu domin me? Domin masa ibada, domin bauta masa, masa biyayya akan abun da ya umarni da shi, wato mu hannu na daga abun da ya hana mu, wato sai mu koma ga Allah lafiya, wato a mana hisabi lafiya. Allah ya saka mu cikin aljannarsa lafiya, insha Allahu ta'ala. Allah ya ba mu ikon wato cin jarrabawa da ya mana nan. Don wannan jarrabawa ce idan muka duba. Wannan kenan. Mun gama da wannan ciyawa mai suna doda, ko kuma rumfar biri, ko kuma makasa. Yanzu darasinmu zai kau daga nan, zai koma kuma wata ciyawa mai suna ƙiri-ƙiri. Yau duka darussan namu sun ta'allaka ne akan waɗansu abubuwa waɗanda ake ganin su banza-banza, kamar ba su da wani amfani mai girma, alhali kuma akwai hikimar Ubangiji a cikin halittarsu da ya yi a cikin al'ummarsa. Wannan ciyawa ita ce ƙiri-ƙiri. Ƙiri-ƙiri ciyawa ce wanda da wuya a ce mutum bai santa ba. Za ka samu ƙiri-ƙiri a bedi na bakin makaranta, bakin ma'aikata, cikin kamfani, wurare daban-daban, gidajen manyan mutane, har ma gidajen talakawa. Za ka samu ƙiri-ƙiri a bakin hanyoyi, a cikin gari, a dai wurare daban-daban, ya shamake wuri. To wannan ƙiri-ƙirin da yawa mun ɗauka cewa ciyawa ce wacce kawai take a kan ƙasa domin ta hana zaizayar ƙasa ko wani abu makamancin wannan. A'a, wato ta wuce nan. Ciyawa ce wacce a cikinta akwai magunguna na cututtuka daban-daban masu yawa, kamar yadda za ku biyo mu ku ji insha Allahu ta'ala. Wannan ciyawa da Hausa ana ce mata iri-iri, da Turanci ana ce mata Bermuda grass, Bermuda grass. Botanical name ɗinta, wato sunanta na kimiyya, ana ce mata Cynodon dactylon. Cynodon dactylon sunanta na kimiyya kenan. Masana suka ce wannan ciyawa ana samunta a wurare masu rana sosai, ana samunta a wurare daban-daban waɗanda ake so a yi ado ko a tsare zaizayar ƙasa saboda ruwan da yake gudana a wannan wurin. Wannan ciyawa tana da saurin hayayyafa a wuri, musamman in wurin akwai sanyi, ta shamake kuma ta gusar da duk wani tsiro da yake wannan wurin. Wato tana iya cinye wuri kenan. Ciyawar da aka sani a wurin duka, yau da gobe sai a samu babu ita, itan ce kawai ta shamake komi.
Masana suka ce wannan ciyawa tana da magani daban-daban. Tana taimakawa wajen tunkuɗo fitsarin da yake gardamar fita. Tana taimakawa sosai akan raɗaɗi na mafitsara, raɗaɗi na jakar mafitsara da kuma kororon mafitsara ɗin karan kansa, tana taimakawa sosai a kansa. Sannan suka ce tana aiki akan kumburi na jiki duka a dalilin ciwon ƙoda, hanta da sauransu, kumburin jiki duka. Sannan tana taimakawa akan cutar syphilis, infection na syphilis da yake samuwa daga al'aura har ya biyo wasu gaɓoɓi ma daban-daban. Wannan ciyawa tana da tasiri a kansu. Sannan kuma tana taimakawa sosai akan amai. Idan ana amai mai bibiya, tana da tasiri sosai wajen magance shi. Sannan tana taimakawa sosai akan matsalar basur. Basur idan ya samu, ana amfani da ita ta magance basur. Sannan ana amfani da ita sosai akan conjunctivitis, matsaloli na ciwon ido. Sannan ana amfani da ita sosai akan me? Akan wannan, akan kamar rauni da ake samu ko kuma ciwo, sabon ciwo kenan. Akwai yadda za a yi amfani da ita, wato ta warkar da shi. Sannan tana da tasiri sosai akan cholesterol, wato kitse da yawa a cikin jini duka, wato tana da tasiri da su. To yanzu idan muka duba, za a ɗauka cewa wannan ƙiriƙirin kawai ciyawa ce wacce ake ado da ita a cikin gidaje da ma'aikatu da sauransu domin ta ba da ado ko kuma ta hana zaizayar ƙasa. Sai a ɗauka iya amfani da za ta yi kenan. To gashi nan, wato mun ambata waɗansu abubuwa wajen guda takwas, wanda kuma dukansu cututtuka ne ma manya wanda take magancewa. Ashe ka ga, wato a rashin sani sai kaza ta kwana akan dami. Muna fata za a biyo mu sosai, wato domin a ji tafsiri akan wannan. Ka ga dai mun ambata cututtuka kamar ainihin rashin fitan bawali, raɗaɗi na mafitsara da jakar mafitsara. Mun ambata cewa tana maganin syphilis da kumburin jiki duka, tana maganin amai, tana maganin basir, tana maganin ciwon ido mai suna conjunctivitis, tana maganin rauni da aka yi, tana maganin wannan cholesterol a cikin jini. Sannan ga ma abu da na manta, tana maganin mayawuya da kuma ciwon gout. Ciwon gout shine ciwon da za a ce maka ka daina cin jan nama in ka je asibiti. To wannan tana daga cikin magungunan da suke magance wannan ciwon, shine gout. Uric acid kenan, tana maganin uric acid na cikin jini. Insha Allahu, idan muka zo bayaninta, za mu bi shi filla-filla mu yi tafsirinsa. Idan muka duba waɗannan abubuwa duka, abun da ka sani ne, gashi nan ana taka shi amma ba a san fa'idojinsa ba. To amma dai insha Allahu idan muka dawo, saboda an nuna mana cewa lokaci na hararar mu, za mu ɗora akan inda muka tsaya, sai mu yi bayanin ta shafiyan saboda amfani da ita. Wataƙila wani akwai ta a gidansa ma, to sai ya biyo mu da bironsa da takardarsa a hannu, muna faɗa yana rubutawa saboda ya yi amfani da ita, ya amfana da ita a gida, ya amfana da ita kuma a kiwon lafiya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sai mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala